Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwar banu Adama ba za ta yiwu ba sai da abinci. Wannan abinci da muke ci, da shi muke samun mu rayu, mu samu ƙarfin jiki, kuma ga abincin iri-iri, masana ilimin abinci suka kasa shi gida-gida, ga mai ƙara ƙarfi, ga mai ƙara girma, ga mai ƙara ƙiba, ga mai ƙara mai da ainihin wato teɓa a jikin mutum, kowanne dai gashi iri-iri. Kuma duk wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya hore mana inda za mu noma waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Musamman ma arewa da Allah ya ba mu ƙasa mai faɗi nau'i daban-daban. To amma sai dai wannan nomar wannan harkar tamu ko kuma wannan sana'ar da aka sani tun tale-tale, wadda mun sani cewa a tarihin Najeriya harkar noma shi ya riƙe Najeriya gaba ɗaya kafin a san wani abu wai shi man fetur. To ya aka yi muka bari muka yi barci? Kamar yadda suke rubutawa, wai wawa ya bar noma ya koma kwangila, ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Kwangilar ya yi ba a biya shi ba, saboda gwamnatin da yake takama da ita an kifar da ita. Nomansa kuma gonarsa ta gado ya dina noma ta, ta zama saura. To noma dai ba bakon abu ba ne, kuma ba wani abu ne da yake buƙatar sai an yi gaya mutane muhimmancinsa ba. Amma mu sani cewa al'amarin noma, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin noma a cikin Alkur'ani a wurare da yawa. Da farko ayar da muka kawo, ko kuma ayoyin suna cikin Suratu Yasin, inda Allah ya ce wa ayatul lahumul ardul maita, aya ce gare su su 'ya'yan Adamu, cewa da ƙasa ta mutu sai muka raya ta, muka fito da ainihin ƙwaya wadda mutane suke ci. Ma'ana shuka da amfanin gonar da ake girbewa daga baya a zo a gyara, mutane su sarrafa shi a matsayin abinci. Duk da wannan yana magana ne game da tashin alkiyama, yadda Allah yake raya ƙasa bayan ta mace, haka Allah zai raya mu mu tashi ran tashin alkiyama mu je a mana hisabi. Kuma Allah ya ce a bayan ƙasan nan, Allah ya ce muka sanya gonaki da lambuna na dabinai da inabobi, kuma muka tsaga hanyoyin ruwa, idaniyan ruwa daban-daban wanda za a amfani da shi don noma waɗannan abubuwa na bishiyar dabinai da kuma ainihin inabi. Allah ya ce domin su ci daga 'ya'yan waɗannan itatuwa, sannan kuma su ci daga abin da hannuwan suka aikata. Shin ba za su gode wa Allah kan wannan ni'ima ba? Ya kamata mu gode wa Allah. A cikin Soto Abas Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'ami. Ya kamata mutum ya yi tsandaransa, ya kalli irin abincin da Allah ya shirya masa, ya duba ya gani irin abin da Allah ya masa na baiwa na abinci. Abinci iri-iri gashi nan Allah ya bamu. Kuma Allah ya ce mu ne muka saukar da ruwa mai yawa daga sama, sannan muka tsaga ƙasa tsagawa don ta fito da tsirrai da waɗannan shuke-shuke da bayi suke yi. Allah ya ce muka fitar da, muka tsirar da ainihin ƙwaya daban-daban, ƙwayar masara ta tsiro ta zama ainihin karar masara har ta zo ta yi goyo, haka nan dawa, haka nan shinkafa. Allah ya ce da inabi da ciyawa da zaitun da kuma ainihin bishiyar dabinai da kuma gonaki masu yawan bishiyoyi. Allah ce da ababen marmari, 'ya'yan marmari, su gwanda, su abarba, su wato kankana da sauransu. Sannan ya ce wa abban da wato abincin dabbobi. Allah ce duk waɗannan abubuwan mata'an lakum wa li'an'amikum, jin daɗinku ne ku da kuma dabbobinku. Shine babban malamin tafsiri al-Imam al-Qurtubi Abul Ansari a cikin tafsirin sa yake cewa lokacin bayan Allah ya ambaci yadda ya fara halittan ɗan adam, sannan kuma sai ya ambata masa yadda ya sauƙaƙe masa hanyar abincin samun abincinsa. Ya ce ya dubi yadda, sai Allah ya ce ɗan adam ya dubi yadda Allah ya halitta masa abincinsa mana. Wannan duba da Allah zai ba yana da Allah yake gaya mana mu yi ba yana nufin mu ɗauko abincin mu duba mu gani ba ne. Ai muna ɗauka kullum muna gani, mukan je mu saya da kuɗin mu a kasuwa. Amma ana nufin mu yi tunani da tintintini mecece hikima cikin samar mana da abinci da Allah ya yi, kuma ya ya kamata mu ma mu yi namu ƙoƙarin, kuma ya kamata wannan abincin da Allah ya bamu mu gode masa akan wannan ni'imar da ya mana, don ya gode wa Allah, ya yi tadabburi a wannan abin da Allah ya masa, saboda abincin nan shine tsayuwar rayuwarsa. Duk ƙasar da ba ta iya ciyar da kanta, Kamar yadda masu hikima magana suke cewa, man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Duk wanda bai iya mallakan abincinsa ba, ba shi da ikon abincin kansa, ma'ana sai ya je wani ya bashi, to bai da ta cewa kawai, bai iya yanke wa kansa hukunci. Mai bashi abincin nan shine zai yanke masa hukunci, to yi kaza, shi ce zai yi, dole yayi, saboda in bai yi ba, ba zai samu abinci ba. Anas dan Malik radiyallahu anhu ya rawaito hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga wurin wata baiwar Allah ana kiranta Ummu Mubashir. Wannan baiwar Allah manomiya ce, sahabiya ce kuma manomiya, tana noma sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same ta tana dasa dashe. Sai yake cewa babu wani musulmi da zai dasa wani abu wanda ake dasawa, ko kuma ya shuka wani abin da ake shukawa, sai tsuntsu ko dabba ko mutum ya ci daga wannan abin da ka dasa ɗin, face sai an baka ladan wannan abu. A wata riwaya sai ya zamo maka sadaka. Gashi baka sani ba ma, la'alla tsuntsu ya zo ya sha ko ya ci, la'alla wani ƙwaro cinnaka ko kuma tururuwa ta zo ta ɗauka ta kai cikin raminta ta ci, la'alla wani mutum ya zo wucewa ya gani ya ɓalla ya ci, ko da da sunan sata ya yi, to kai za a rubuta maka lada na cewa ka yi sadaka ne. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. A wata ruwayar, a wani hadisi daban kai na Anas dan Malik har yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ga alƙiyama za ta tashi, mala'ika zai busa ƙaho a tashi alƙiyama gaba ɗaya, amma aka dace a hannunka akwai abin da ka yanko da za ka dasa na ainihin bishiyar dabino ko ma na ko menene, to in kafin mala'ikan nan ya busa ƙaho ka dasa wannan abin in ka samu dama. Gashi ka san dai ba girma zai yi a amfana ba, amma saboda nuna muhimmancin noma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo a cikin Adabul Mufrad, kuma Sheikh Albani ya inganta hadisin nan. Saboda haka bayin Allah, noma ya kamata a ce mu musamman 'yan arewa a yanzu mu dawo cikin wannan harka ta noma sosai. Gonakinmu da muka yi wance kali da su, muka yi watsi da su ɗin mu koma mu raya su. Zamanka a Abuja ba zai hana ka yi noma ba. Duk da dai gaskiya ana kuka da 'yan uwanmu na karkara cewa idan baka nan suna mana 'yar mugunta mugunta wani lokaci. To amma dai ana samun nagargaru da suke duba mutum kuma a samu abin da ya kamata. Bayan Allah, noma yana raya ƙasa kuma yana samar da abinci wa ƙasa. Ba din Allah ya sa an yi noma ba a lokacin da aka yi koronan nan, kun ga dai abinci baya shigowa, ƙasashe duk sun kulle bodojinsu, ba a shiga ba a fita. To in a ce babu ajiyayyen abinci da ake da shi wanda a ce an noma mai yawa misali, ya za a yi kenan a wancan lokacin? Kai baka noma ba, ni ban noma ba, wancan ma bai noma ba, to shikenan sai a yaya. Kowa ya zo ya kama kasuwanci, aikin gwamnati, sana'ar hannu da sauran ayyuka, an yi watsi da noma. Wadda kuma wannan ba dabara bace, kuma wannan ba hanya mai kullewa bace. Ko saboda ladan da mutum zai samu a noma, ya kamata bayan Allah mu riƙa noma. Kar ka yi don kawai don riba ma, a kaddara ma ka yi noman baka ci riba ba, to amma dai alal aƙalla ka yi asusu kuma ka rage wa kanka sayan abinci. Kuma in sha Allahu ladan nan da zaka samu wanda dabbobi suka ci da tsuntsaye da ƙwari da wasu mutane suka ci, wannan ladan shi kaɗai ya ishe ka ran tashin alkiyama a ce a sanadiyar noman da ka yi gashi ka tara tarin lada na ciyarwa. Kuma mun ji dai mun san irin amfanin ko kuma irin ɗimbin ladan da Allah ya gaya mana na game da mai ciyarwa. Da Allah ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, sai ya ce fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Me ya sanar da kai me ake cewa aqaba? Ka san me ake kira aqaba? To aqaba shine fakku raqaba, fansan wuya, ma'ana ka fanshi mutum, idan bawa ne ka saye shi ka ƴanta shi.
Idan mutum ya shiga halin ƙaƙanika yana nan a tsare saboda wani bashi da ya ce kasa biya, ka je ka biya mai bashin, shi ma ya zama ya dawo cikin mutane yana walwalarsa. To wannan aiki ne mai kyau, shine abin da ke nufa da arraqaba. Sannan sai Allah ya ce da kuma ciyarwa a lokacin da ake halin yunwa. To in ba a yi noman ba, da me za a ciyar? Saboda haka bayan Allah, ina jan hankalinmu da waɗannan ayoyi da kuma waɗannan hadisai cewa lallai mu yi ƙoƙari mu koma harkar da kuma sana'ar noma, mu ɗauki noma a matsayin sana'a. Musamman kun ga bana Allah ya jarabe mu da wato ambaliyan ruwa wanda ya shanye mafi yawa daga cikin gonaki, ya zamanto gonakin sun rirriɓe gaba ɗaya, amfanin ya riɓe. To akwai noman rani da ake yi. Saboda haka mutum in dama manomin ne sosai, sai ka yi ƙoƙari ka samu filin da za ka je ka yi noman rani. Yan uwa da yawa mun yi magana da wasu daga cikin yan uwa wanda sun yi noma a damunan nan, amma Allah ya jarabe su da hasarar amfani sakamakon ambaliyar ruwa. To tuni sun riga sun shirya za su yi noman rani. To ina ba mu shawara da mu da muke nan ba mu shirya noman ba, in dai har kana da halin da za ka yi, musamman kana da kuɗi jari mai ƙarfi, ko kuma in kana da hanyar da za ka samu tallafin gwamnati da suke bayarwa na noman da ake yi yanzu. Ana noman rani, akwai ƙungiyar manoma shinkafa, ƙungiyar manoma alkama, ƙungiyar manoma kaza, ka yi rijista da su, kai ma ka samu kanka a ciki, ta yadda in ana ba da wannan tallafin kai ma ka samu ka haɗa da abin da ke hannunka, ka je ka share fili kai noma. Wannan ba ƙaramar, wato ba ƙaramin koma baya muka samu ba sakamakon watsi da harkar noma da muke yi. Shi yasa birane suke cika, kowa ya bar ƙauye ya dawo cikin birni saboda ga inda za a samu abin nan da wuri-wuri, can kuma inda an tsaya an yi abin da ya kamata. Matsalar mu ɗaya ita ce noman mutum ta iyaye da kakanni ne shekara 100 baya. Kullum wayan da sai an duka da fartanya ana noma, wanda masana harkar noma suna cewa duk lokacin da aka samu shekara 5, duk bayan shekara 5 idan al'umma bata canza tsarin nomanta irin na kafin shekara 5 ba, to wannan al'umma ba ta ci gaba a harkar noma. Yasa za mu ga manyan ƙasashen duniya mutum ɗaya ne zai noma hekta, ana maganan hekta hekta, kadada kadada, dubbai shi kaɗai, kuma yana amfani da na'urori ne iri-iri, ba ruwansa da sai ya ɗebo mutane an zo ana ta wahala ana ta jibi. Waɗannan na'urorin sai dai a samu masu sarrafa su kawai. To mu har yanzu noman mu bai wuce wai mu duka da fatanya, mutum yana haki, in ya gaji ya durƙusa ya tashi ya ci gaba, ya ji yayi ne a gona ba. Eh, tun da wancan ɗin bai samu ba mu yi wannan ɗin, amma dai gaskiya kamata kullum tunanin mu ya riƙa zuwa gaba gaba, mu canza tunaninmu akan waɗannan abubuwan, mu dage da harkar noma. Bayan lada akwai la'ada. Zaka aje, zaka samu abinci, sannan kuma zaka samu ladan dabbobi da mutane da waye, tunda in Allah ya sa amfaninka ya kai zakka, zaka cire zakka ka bayar. Duk wanda ka ba zakka zai maka addu'a, Allah saka da alkhairi. In ma bai kai zakka ba, bai kai nisabin zakka ba, zaka ba da kyauta aƙalla ga maƙotanka, ko aƙalla ga wanda suka maka wannan aikin, za su ce Allah ya saka da alkhairi. Kai aje ma baka ba wa kowa ba, ba kai kaɗai zaka cinye ba, za ka kawo gida da iyali a ci. To duk lomar da matarka ta ɗauka ta sa a bakinta, to za a baka ladan sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani ashe babu faɗuwa a harkar noma, kuma sai muna da sakaci. Wato yawanci muna da ilimi gwargwadon hali na sanin yadda ake noma, to amma ɗabbaka wannan ilimin wani lokaci sakaci irin namu da ko oho, mutum yana ganin lokacin shuka yayi ba zai shuka ba, yana jiran wai sai an sake wani ruwa mamako, bayan kuma a iya gwargwadon yadda ya tuntuɓi sauran manoma 'yan uwansa, wasu ma sun riga sun fara shuka a lokacin, ko kuma a'a bai ma fara tunkarar gonar ba ma sai da ya tabbatar da damuna ta fara nisa sannan ya ce wa zai noma. Bayan ya san lokacin kuma masana sun sanar da cewa lokaci ya ƙure, kuma sun ba da bayani cewa watakila masana yanayi sun ce damunar bana za a yi ta mai takaitacciyar damina ce, ba za ta wuce wata kaza ba. A wannan lokacin ne ake ƙoƙari a yi duk da al'amarin a hannun Allah yake, amma kuma Allah ya ba mu ilimi da za mu yi amfani da shi don yin waɗannan abubuwa ɗin. Bayan Allah, la'alla wannan ita ce huɗubar farko da za mu fara yi game da abin noma. Za watakila nan gaba insha Allah za mu sake magana akan faɗa ko abin nan jan hankali da nuna muhimmancin yin noma da kuma irin nau'o'in noma da za a yi da amfaninsa bayan ladan da za mu samu.
Da kuma amfaninsa ga mu kanmu a zamantakewa mu da tattalin arzikinmu da kuma ainihin wato yanayinmu da kuma muhallinmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da arziki mai albarka, kuma dole ne kenan gwamnati ita kuma ta samar da yanayi da zai ba da dama a yi noman, tun da gashi wasu sun yi noman kuma amma ɗiban amfanin ma ya gagare su, suna ji suna gani amfanin yana gona. To nan ma kuma kaga aka ce wai bayan tiya akwai wata caca ko in ji Bahaushe. To kaga kenan nan kuma akwai matsala kenan. Kai ka je gona za ka yi noma, wani wawa jahili ya zo ya ɗauke ka, ko ya kashe ka, ko kuma ya ce sai an biya shi kaza, wanda kuɗin za zai ce a biya shi ɗin watakila shekarar gaba ɗaya ba za ka iya noma abin da za ka biya wannan ba. To nan ne gwamnati za ta shigo bayan ta tallafa akan harkar noman, ta samar da tsaron da zai ba wa manoma dama su yi aikin nomansu. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu. Allah ya zaunar da mu lafiya, mana arziki mai albarka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الرحمن.